Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 17 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 25 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Jamhuriyar Nijar a iya cewa ta kama hanyar daina shan hitsarin wari sakamakon shekaru 12 da aka samu na mulkin demokaradiyya daga shekara ta 2011 zawa 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda a wannan rana ne al'amurra suka kama hanyar dagulewa gaba ɗaya baki ɗaya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. To bari mu bi su dalla-dalla. Idan aka koma aka yi tariyar baya, a iya cewa halin da ake ciki game da al'amarin kwanciyar hankali da tsaro tamkar an koma irin abubuwan da ake gani a wajejen shekara ta 2019, wanda alkaluma suka nuna cewa an samu koma baya da kashi 60 cikin 100 na yawaitar tashe-tashen hankula idan aka kwatanta da irin ci gaban da aka samu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Aka samu raguwar tashe-tashen hankula da kashi 53 cikin 100 idan aka dibi abubuwan da suka yi ta faruwa can baya. Yanzu wanga lokaci da ake ciki, al'amurra sun dagule, wanda alkaluma suka nuna cewa hare-haren ta'addanci sun yi ƙamari. Yayin da ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, misali mai ƙayatarwa, idan aka shiga cikin jihar Diffa, daga shekarar 2021 zuwa 2023 kusan ba a kai hari ko guda na ta'addanci ba idan ka hidda wasu 'yan sace-sace kira banditism. To yanzu wanga al'amari da aka yi ya sa cikin hare-hare takwas da aka kawo ma barikin sojoji, a kaɗan ba a kashe mana jami'an tsaro FDS ba, a ce an kashe wasu gwammai. Abin da ke nuna cewa al'amarin ya yi ƙamari. Idan aka diba jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, irin yadda ake kashe ma sojoji kuɗi ta hanyar ba su horo gami da kayan aiki, saboda Bazoum yana kashe kuɗi da yawansu suka kai miliyan 309 na dalar Amerika domin wadata rayuwar sojoji ta hanyar ba su ingantaccen horo gami da kayan aiki da kuma kyautata rayuwarsu da ta iyalinsu. Abin da ake gani a halin yanzu ba daɗin ji ballantana gani. Saboda an zo wani lokaci da jami'an tsaro FDS su da kan kansu, Allah saka musu da alheri bayan Allah, suna fuskantar matsaloli ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Marmakin a wadata su da kayan aiki da horo ingantacce na ƙwarai gangariya, sai ma abubuwa ake yi waɗanda suke rage musu kuzari. Saboda ko ba komi, babban laifin da aka aikata musu ta hanyar nuna musu godiyar maye, aka yi abin da tamkar ma ba a gode da ƙoƙarin da suke yi ba, shine kawo sojojin haya na Wagner da aka yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Saboda salo da dabarun da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya hito da su na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙara ma jami'an tsaro ƙarfin gwiwa, yanzu ba a komi. Saboda abin da hankali ba yarda da shi shine jami'an tsaro FDS da suka sadaukar da rayuwarsu domin kare mutunci da iyaucin ƙasa, a ce sun faɗi saman hilin daga sun yi shahada saboda ƙasarsu, amma a yi musu turbuɗar walaƙanci. Da yawa daga cikin dangi da uwayensu ba su da labarin da yawa daga cikin danginsu da suka kwanta hannun dama a saman filayen daga, waɗanda suka yi ɓatan dabo a bar mazance, saboda ana hitawa a yi kwaminike irin wanga na banza da wuhi. Kuma ƙarewa da ƙarau, idan aka kwatanta da jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum kan sha'anin tsaro, Da wanga lokaci da ake ciki, to dole cilas mutum sai ya kwashe da kuka, saboda ko ba komi, yayin da aka samu abin da ake ce ma accalmie da kwaranshi, ake samun mutane suna tuba, suna yin saranda, su gane kuskurensu. Daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 kawo yanzu, banda abin da aka ɓoye, ko ba a samu komi ba, ba mu rasa asarar rayuwar mutanenmu da suka kai 600,000 sakamakon wannan ta'addanci da aka yi ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Idan muka komo kan abin da ya shahi tattalin arziki, ko da gudu aka tambayi mutum ya lissafa irin koma bayan da ƙasar mu ta fuskanta daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu, ko ɗan yaro ya san halin da ake ciki, saboda ko ba komi ya san labarin buhun shinkafa wanda ya yi tashin gwabran zabo da kusan kashi 35 cikin 100. Duka dangin kayayyakin abinci, abin sai dai a ce Allah ya kawo sauƙi. Idan aka kwatanta da jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda duk da irin tsadar rayuwa da ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin UEMOA suke fuskanta, a iya cewa kashi 4 cikin 100 na tsadar rayuwa ne kaɗai abin ya ƙara a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Wanda a wancan lokaci, sakamakon wata ƙididdiga da Bankin Duniya ta yi, aka samu ci gaban tattalin arziki da kashi 7 cikin 100. Yayin da alkaluma suka nuna cewa idan har al'amarin ya ɗaure, da ba a yi wanga al'amari na 26 ga watan Yuli ba, da yanzu abin nan da ake ce ma wato ci gaba a deux chiffres, da yanzu ƙasar mu ta daina shan hitsarin wari, wanda alkaluma suka nuna cewa za a samun ci gaba da kashi 12 da wasu 'yan kai cikin 100 na ci gaban tattalin arziki. To yanzu alkaluma sun nuna cewa an samu koma baya da kashi 45 cikin 100 sakamakon rugujewar tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar. Wanga liƙe-liƙen boda, abin bayyane yake a hili cewa ƙasar mu ta gurfane. Kenan al'amarin 26 ga watan Yuli babu abin da ya kawo cikin ƙasar mu ta Nijar sai wani gagarumin koma baya wanda ya shafi kowane irin fanni na rayuwar al'umma. Idan aka koma a ɓangaren ci gaban da ƙasar mu ta samu sakamakon tafarkin demokuraɗiyya, sun wargaza komi. Jami'an tsaro FDS da ya kamata su ba ƙasa tsaro da al'ummata saman filayen daga, sakamakon al'amarin da suka ce shi ya kawo su na rashin kwanciyar hankali da tsaro, sai aka gani ana naɗa sojoji mayya-mayya, DG, PCA, gwamnan jiha, kai har assemblée ma suka wai naɗa wani soji wai magatakarda assemblée saye da kaki. Idan da ƙarƙashin tafarkin demokuraɗiyya talakawa suna da bakin magana na su kwaɗi koke-kokensu kai tsaye, to yanzu a iya cewa jamhuriyar Nijar an samu koma baya ƙwaran gaske. Sojoji sun komo cikin gari, sun yi kane-kane cikin birurruka tun daga shekarar 2011 har zuwa 2023, duk da irin soke-soke da abin da suka ga dama 'yan jarida suke kwaɗi da wasu ƙungiyoyin kwarar hula waɗanda suka kwantu da sukwa irin ta 'yan siyasa, babu wanda aka hana ma kwana cikin gidan shi. Sa'an nan kuma wani koma bayan da aka samu game da 'yancin faɗa albarkacin baki shine majalisar dokoki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta zamna ta yi nazari a game da wanga al'amari na WhatsApp, Facebook da sauransu da ake kira da suna réseaux sociaux. Aka yi doka ta musamman domin a fasalta abin, a tsara shi, a yi ma mutane kimci, a hana cin mutunci da cin zarafi irin na babu gaira babu dalili da mutane suke nan suna yi. To yanzu marmakin waɗannan mutane su tsawata, su ne ma suke nan suna yi, saboda sun kawo sojojin haya daga ƙasar Rasha waɗanda suke nan sun ɓata yanayin rayuwa saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Suna abin nan da ake ce ma troll, suna yin faux compte, suna yin abubuwa waɗanda yake na ƙar da ƙamzon kurege na cakula rayuwar al'umma, suna gayin ƙarya da labaru waɗanda yake ba su da tushe ballantana makama. To wannan shine halin da ƙasar mu ta shiga daga ranar 26 ga watan Yuli kawo yanzu. Kakin mu karkare shirin namu na yau, muna jajanta ma ɗan uwan mutum da ɗan Nijar ne, Muhammadu Tumba. Muna maka fatan Ubangiji Allah ya ƙara koro sauƙi, rashin lahiyar da kake fama da ita Allah ya sa kafara jiki ce. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.